Ku dan ba mu waje. So mun gode ko ku dan ba mu waje.
To shi kenan.
To mun gode.
Hello, honey.
Hello, madam.
Kaga an gama abincin yanzu haka ma kula nake wankewa yanzu za a kawo maka.
Wallahi ba ma maganar abinci ba ne. Ban ma samu zuwa ofis ɗin bakin ganin nan asibiti dan wani accident da ya faru a hanya na bige wani yaro kuma ya dan ji ciwo kaɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma kamar dai ya suma har yanzu ma.
Iya ganin shi.
Na gode. Abokina, ya aiki?
Haba Mubarak. Ko da shi lati.
Wallahi, wallahi ka yi haƙuri, akwai matsala ne. Shi yasa baka gani a ofis ɗin ba. To amma dai da sauƙi. Na ɗan yi accident ne amma ba ni na samu problem ba, wani yaro na bige, amma alhamdulillah da sauƙi.
A? Subhanallah. Ban na zo, ban na zo, ina zuwa, ina zuwa.
A'a, a'a, ba sai ka zo ba, ba sai ka zo ba, kar ka damu. Yanzu na duba yaron, na duba yaron, na ga alhamdulillah babu wata matsala. So kai taking care ɗin office ɗin, kai magana da customers nan namu. In ya so ni idan na gama da wuri sai in ƙara so. In ma dai abin bai kai na zo office ɗin ba, zuwa gobe ma haɗu sai kai mun bayanin diya da kuka tattauna ko?
Ok. To Allah kiyaye, Allah kiyaye.
To na gode, na gode.
Gwajin takalmi ya bar shi da kunci. Gwajin takalmi mai sanya maraice. Gwajin takalmi ya mai da zaƙi ɗaci.
Inna lillahi wa inna. Ahmad, sanne a jikin naka. Ina wanda ya buge shi to?
Yana waje, bari in je in duba shi.
Ina da ina yake maka ciwo yanzu?
A jiki da sauƙi, dama buguwa yayi kuma ya warware. Wannan ciwon ne kawai da yake damun shi.
Alhamdulillah. Sannu.
Bari na je na duba.
Ok. Insha Allah yanzu za mu tafi gida. Zai ka dawo.
Wallahi na duba duk cikin asibitin nan ban gan shi ba. Amma ba na tunanin zai iya guduwa. Saboda duk shi ya biya wannan kuɗin da aka yi mai treatment da kuɗin magani duka.
Gaskiya ne, ban yi tunanin zai gudu ba saboda ba wani abu ne serious ba, kuma ya biya komai da komai. Gaskiya ba guduwa ya yi ba. Amma ina ganin abin da za a yi, da Allah zan sami takarda da biro sai in rubuta miki address ɗin gidanmu ko da zai zo ya neme mu.
Ok, tambaya da ma bari in ɗauko ma.
Ok.
Ga shi ka rubuta ma.
Yawwa. Yawwa. To na gode sosai.
Ba damuwa, Allah ya tsare.
Yawwa.
Allah ya sauwaƙe.
Amin, amin. Amin, amin. To mu je Ahmed.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Au dama baka tafi ba? Ai mu duk tunanin mu ka gudu ne.
Na gudu kuma? In gudun je ina? Waya na fito na yi da mutane haka ana ta kira na a waya sai kuma bacci.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma, ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Sunufa Agrochemical Limited ta tsaya tsayin daka don samar muku da takin zamani na feshi. Don haka maza garzaya ka nemi naka. Takin zamanin yana haɓaka amfanin gona musamman masara, dawa, albasa, tattasai, kankana, tumatir da dai sauran kayan lambu. Abin nan ne da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan ka yi amfani da takin zamani na Sunufa Agrochemical Limited, za ka kwashi garaɓasa don zai haɓaka amfanin gonanka. Ina kira ga manoma, musamman manoman wake, barkono, tumatir da makamantansu. Idan kana son ka kwashi amfani da manjagara, ma'ana ka ɗiba ka zuba a buhu, to ka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen fesa ma amfanin gonanka don ka kwashi garaɓasa. Don gudun samun shefi, ku yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen wanke irinku. Idan kuka wanke iri da Sunufa NPK Fertilizer, shukanku za ta fito da inganci domin za ta baza rassa, ma'ana jijiyoyi a ƙasa, ta inganta ka samu yabanya mai kyau. Wanda suke tunanin ƙasansu ya mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer zai farfaɗo da ƙasan wajen domin samun albarka mai tarin yawa. Ku riƙa amfani da Sunufa NPK Fertilizer wurin fesa ma amfanin gonanku. Idan kuna yin haka duk bayan kwana 10, za ku samu rangwamen abin da kuke zubawa na taki aƙalla kashi 1 cikin 2. Don haka garaɓasa ne ga manoma.
A taki na garin nan da muke siyarwa akwai shahararre wanda ake ce mai Sunufa Fertilizer. Sunufa Fertilizer yana zuwa ne a mazubi kamar wannan, wanda wannan mazubin ana amfani da shi a gona kamar gonannakin da ake noman lambu irin su tumatir, attarugu, tattasai, kokumba, kankana da sauransu. Wanda insha Allahu idan ka yi amfani da wannan taki a gora mai girman lita 16 za ka yi goyo biyu da shi. In kuma ka yi amfani da gora mai girman lita 20 kamar irin su Jacto da Folmic da Wakot, za ka yi goyo ɗaya da shi. Wanda idan ka yi goyo ɗayan nan da shi a cikin kwana 3 zai canza kala insha Allahu. Idan amfaninka yana jan ganye ko ganyen yana faɗi ko yana wani yanayi mara kyau, da zaran ka fesa wannan taki mai albarka, in Allah ya so ya yarda wannan gona naka za ta canza da yardan Allah.
Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manomi. Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manoma. Don haka maza ka samu Sunufa NPK Fertilizer don haɓaka amfanin gonanka.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
A ɗauki waɗannan aje a harbe su.
Gaskiyar lamari akwai matsala. Yaya kuma za ku kashe waya?
Yauwa, wannan karɓi wayarsa da mukullin motan ka ajiye a safe keeping, ka gane? Ya cire hularsa da agogonsa da zoben hannunsa. Ya kaɗe mutum ne ya yi yunƙurin guduwa.
Haba ya labai, ya za ka ce mutum da hankali na ce na buge mutum zan gudu?
Shekaru aru-aru so ya bar tarihi mai girma wanda ake kwatance da buga misali. Idan har son ya kai inda ya kai, zuciya ke bugawa a duk bayan motsin rai. Albishirinku masoya kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa mai dogon zango. Bijimin kamfanin nan Sunufa Films Productions sun zo muku da wani sabon shiri mai dogon zango da zai zo ba da jimawa ba. Motsin rai.
Ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau.
Gidan ku ne nan za ka zo tun safe kana bacci har dare, waye kai?
Haka kaddara take, da mai kyau da mara kyau duk daga Allah ne.
Na rantse da gunkiya gunduma sai na kashe kaina.
A cikin shirin bayan dawarsa Turai karatu ya haɓaka kasuwancinsa har daula ta girma ta kai inda ta kai. Cikin fantama wanda yake sai so ya kwankwasa masa ƙofa, ashe ya zo masa da faffaɗar kaddara. Motsin rai.
Ka tsaya kana kallo na. Lafiya? Ka kafe ni da ido?
Mai martaba bai bar mana dama kowa ya shiga cikin wannan bukka ba.
Wai a kwana biyun nan an kai mu kundin kuma jini ta sha kuwa.
Waye kai?
Suna na Habib Sagir.
Kaddara ce ta faɗa ma kenan.
Wata rana a hanyarsa ta zuwa ganin wacce yake so sai ya yi tozali da bakar kaddara. Silar kiran yanda so ya yi wa zuciyarsa ya fada hannun masu garkuwa da mutane, ya sake fadawa hannun masu al'ada da bautar wani Allah a daji. Kaddarar bata bar shi ba, ya sake shiga komar masu ta'ammali da mayagun ƙwayoyi. Girman so da ƙarfinsa su ne sila. Motsin rai.
Ya? Me ya faru?
Ban gan shi ba.
Allah gani gare ka.
Na san gunkiya tana buƙatar jini, shi yasa na ce mu ɗauko shi mu yi gaba da shi.
Alhaji, wai me kake shirin yi ne?
Kai, ya ga inda za ka share saboda neman tsokana daga zuwa na za ka kama mun shara.
Shirin da kowane uba ya kamata ya yi wa ɗansa lokacin da ya shiga wata jarrabawa.
Motsin rai. Shiri mai dogon zango, labarin soyayya mai kada zuciya, motsin rai.
Uba, na san shi.
A je a zo min da alhajin nan.
Allah duk inda yaron yake Allah ka dawo min da shi.
Shirin motsin rai, shiryawa Shafi'u Makarfi, ɗaukar nauyin shirin Sagir Abdulkarim ɗan Guziri, labari Musbahu Abdulkarim ɗan Guziri, tsarawa yaron Hajiya Fage, mataimakin mai ba da umarni Sagir Abdulkarim Makarfi, sai ta 'yan wasa horar da su gami da ba da umarni Abba Kabugawa. Shirin motsin rai zai dinga zuwa muku a tashar YouTube mai suna SGR TV.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun kashe shi. Dan guda ɗaya shikenan babu shi, sun kashe shi Alhaji.
Motsin rai yana nan tafe.